Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo rashin farin ciki sosai da sace mana salama shine shar'anta wasu mutane waɗanda suna yin abubuwan da ba za mu taɓa yi ba. Ba abubuwan da maganar Allah ya bayyana ba. Idan Allah ya ce kada ka yi shi, to kada ka yi shi. Amma kawai, ina nufin kasa akwai abubuwa da yawa da zan yi tunaninsu. Ina nufin, na san muhimman maza da mata masu aikin Allah da suke zuwa su kalli fim wanda ni ba zan je in kalla ba. Ba zan iya yi ba kawai, ba zan kasance da salama game da shi ba kawai idan na yi shi. Don haka, na fuskanci lokaci inda wancan ya zama mani matsala, ta yaya za ka je ka kalli wancan ka kira kanka Krista? Kuma idan na yi tunani akan wannan na dogon lokaci, wani lokaci har yanzu ina da wahala da shi. Don haka na yanke shawarar in tsaya ga harkata. Saboda rayuwa ta kaɗai ne zan ba da lissafin shi. Yanzu ina magana akan ‘ya'yanka, kana bukatan ka saka iyaka ma ‘ya'yanka kuma ka yi, ka gane, ka sa su su rayu bisa ga tsari. Amma Bulus ya ce duba, naman da an yi hadaya ma gumaka da su lallai ba komai ba ne. Idan kana da bangaskiyar ka ci shi, ka ci shi, amma bangaskiya na nufin za ka iya yin shi kuma ba za ka tsargu cewa ka yi laifi ba. Muna damuwa sosai akan abubuwa kuma muna yanke shawara akan yadda zuciyar mutane yake da yadda suka saka kaya, yadda suka yi da gashinsu ko suna da wani maki a jikinsu. Kuma lallai yawancin mutanen nan suna bukatan su kasance a cikin majami'a, majami'a kuma zai kore su da wuri sa'an da sun shiga. Saboda baka yi kama da yadda nake ba, baka yin abin da nake yi. Amma ga abu da muna buƙatar mu fahimta, koya wa mutane ƙaunan Allah. Koya masu yadda za su kasance da dangantaka na kusanci na kaɗaice da Allah, sa'an nan ka bar Allah ya gaya masu abin da ba za su yi ba. Bai ɗauki dogon lokaci ba kafin Allah ya gaya mani, ya nuna mani cewa baya so ina shan tabar sigari, kuma na fara sha tun ina shekaru 9. Yanzu mai yiwuwa zan samu wasu 'yan wasiku a mangane nan zuwa, ka gane. Ba na tsammani zai kai ga zuwa jahannama. Yanzu duba, kalli yadda kuka yi shiru. Duba wannan. Ina nufin ba ku so in yi wannan ba, amma gashi nan tafe. Littafi mai tsarki ya faɗi dukan irin abubuwa akan kada a ci abu ya yi yawa. Amma bai faɗi komai akan shan taba ba. Yanzu ya ce kada ka yi abubuwan da zai lalata maka jikinka. Kuma bana tsammani cewa abu mai kyau ne na yi ba, kuma ban gaskanta cewa akwai wani sashi na shan taba a aljanna ba, kuma bana ba da shawara a yi shi. Kuma ka gane kawai wani irin hali ne mai ɗoyi, mummuna, mai tsada. Amma gashi kuma, menene waye zan iya kalli wani in ce, "Oto, kana shan taba." In gaya maka wani abu, kasancewa da mugun hali, halin baƙin ciki, fushi, halin kiyayya ya fi waɗancan duka muni. Ka san me yasa? Saboda shi ne abin da yake faruwa a cikina. Kuma zan gaya maka, wasu mutane masu bin addini gadan-gadan ƙwarai su ne mutane da sun fi mugunta a duniya. Na tuna, na ta wata rana ta gaya mani cewa zan tafi jahannama saboda na saka tozali mai shuɗin launi. Kuma wannan ne musamman irin abubuwan da suke kora mutane daga zama Krista. Ba za ka yi wannan ba kuma ba za ka yi wancan ba, ba za ka yi wannan ba kuma ba za ka yi wancan ba, ba za ka yi wannan kuma ba za ka yi wancan ba. To me yasa ba za mu yi magana kan annashuwar da za mu yi ba, farin cikin da za mu yi, yadda yake da daɗi da ba za mu kasance da zargi mun yi laifi ba ko yaushe, kuma ba za a hallaka mu ba a dukan lokaci? Ban san game da kai ba, amma ina jin daɗin zama Krista.
Amma ba za ka taɓa jawo wani ga Kristi ba idan dukan abin da kake shine shar'anta su da su kansu da faɗa masu kowane abin da ba za su yi ba. Wannan ne asali ya sa Yesu ya ci abinci da masu karɓan haraji da masu zunubi. Sa'an nan ya bari ɗaukaka da kyawun abin da yake cikin shi, allantaka da ke cikin shi, yadda yake yin rayuwan shi, ya jawo su zuwa gare shi. Ba ina magana ne akan bari ko yin abubuwan da bai kamata kana yi ba, amma ina magana akan fahimtar abin da yana da amfani ƙwarai da abin da ba shi da amfani. Ku mutane na da ban dariya, kun yi shiru a dukan inda ya dace. Wanda duka ya tabbatar mani. To, ina da gaskiya. Kuma ka gane, bana baka shawarar kai kowane daga cikin waɗannan, ina cewa ne kawai muna buƙatar mu gane me yake da amfani. Kuma ni da nake da halin suka da shar'antawa game da zanen tatu naka, zan iya kasancewa da hali fiye da tatu ɗinka. Kai, ba zan karanta wasiƙa ta gaba ɗaya ba na watanni 3 masu zuwa. Ubangiji yi mani jinƙai. Ina nufin a can baya cikin Littafi Mai Tsarki akwai zobe na hanci da ɗan kunne. Kai, dukan irin abubuwa. Sai mu gaya wa mutane babu wannan da babu wancan. To Bulus bai, to Joyce, Bulus bai ce kada ki sa kayan kwalliya ba? Bulus bai faɗi wannan ba? A'a, abin da Bulus yana magana a kai shine yadda karuwai suke saka kaya a wancan lokacin. Kuma ya ce kada ku shigo cikin majami'a a sanye da kaya irin na karuwai, kuma ni ma zan gaya maku hakan nan. A matsayin mace mai wa'azin Allah, baki bukatan ki yi suturan da zai sa wani ya sha'awan ki, kina bukatan ki bi tsarin Allah. Amin. Kuma baki bukatan ki saka wani abin da ya yi guntu sosai wanda kowa zai iya ga abin da bai kamata ya gani ba. Amin. Kuma ba mu da ma lokaci domin wannan duka, amma Ubangiji ka taimake ni in fita daga cikin wannan, na kasance na kauce sosai daga tafarki kuma ban ma san me nake yi ba yanzu. Amma a gaskiya wancan hali na shar'antawan baya sace maka farin cikinka. Nawa daga cikinku za ku iya jin daɗin rayuwarku sosai idan za ku iya kula da harkar ku kawai? Ka gane nasi mai inganci. Roma Sura 14 aya 12, ko ne mutum zai ba da lissafin kansa. Allah zai tambaye ka akan kowaye ba, zai tambaye ka akan ka ne kaɗai. Kuma in wani yana yin wani abun da yake lallai zunubi ne da littafi ya bayyana, to za ka iya yi masu addu'a, za ka iya ka yi addu'a Allah ya buɗe idanunsu idan kana a matsayin da za ka iya kawo masu gyara, wanda yawancinmu ba mu a matsayin, amma idan haka kake. Na ba da gaskiya cewa aboki mai kyau zai kawo kalmar shawara mai kyau ga wanda yana shirye ya ji shi. Ba na tsammanin za mu taɓa wani a kai kawai mu ce kowane abin da kake yana da kyau kuma wannan bai dame ni ba. Babu, idan abokina makusanci yana so ya yi zina, zan gaya mashi. Kuma ba zan roki gafara a kai ba ko in yi wani cacar baki a kai ba. Amma ba harka na ba ne yadda suke haske gashin su ko yadda suke saka gashin su ko ka gane. Ko ma menene ya yawan sukarin da suke sha, ka san me? Ko ne mutum mai ƙoshin lafiya na so ya gaya wa kowa abin da za su dinga ci. Ɗaya daga cikin ‘ya'yana yana haske kansa ƙaramin, kuma yana da kyau sosai, yana yin kyau da shi, amma yana da gashi mai kyau sosai, kuma ya ɗauke ni mai yiwuwa kamar shekaru 10 in iya yin shiru akan gashin shi. Gani wannan ne, ku saurare ni iyaye, wannan ne abin da muke yi da yake sa yaranmu ba su so su zo kusa da mu. Ya ɗauke ni ɗan lokaci kaɗan nima da wandon jeans ɗin nan da yake a huhuje. Wancan ya ɗauke ni ɗan lokaci kaɗan. Kamar kayi kama da mai tsintan tsummo kara, zan saya maka wasu kaya in kana buƙata. Duba, na fito daga wani zamani.
Ba mu sayi abubuwanmu a yayyage ba, mun saye shi sabo, sa'an nan mun bari ya tsufa ya yayyage. Amma ba ɓatu na Littafi Mai Tsarki ba. Kun fahimta na? Ba abu ne na Littafi Mai Tsarki ba, ra'ayinmu ne. Don haka abun shine idan baka so ka sa su, kada ka sa su, amma idan wani zai sa su yanzu. Ba zan bari mutane suna sakawa a sama a nan ba, kun san me yasa? Tsari na ne, ni nake da iko. Amma ka gane, suna saka kaya da bambanci fiye da yadda na saka a da, har da waɗanda suke a nan. Ina nufin ina da wasu, wayyo. Ina nufin muna da wasu mawaƙan bishara masu ban mamaki. To ya ɗauke ni ɗan lokaci kaɗan kafin in saba da shi. Ina nufin wani saurayi albarkaci zuciyar shi ya bi shan sujada na dogon lokaci sosai kuma sananne shi ƙwarai, kuma ina zolayen shi akai sosai, don haka bana magana a bayan shi ba. Ina nufin idan ya fito gashinsa ya kama da wanda ya farka daga kan gado yanzu. Ina nufin yana kama da yadda nawa yake sa'an da na farka daga barci, wanda baya yin kyau sosai. Kuma sai ya ce mani wata rana yana ɗauka na minti 35 kafin in sa gashi na yi haka. Na yi tunanin kana dai wasa ne. Duba, akwai wani lokaci a rayuwata da ban san cewa Allah zai iya shafe yadin jeans ba. Ina tsammani za a iya shafe ka kawai idan kana sanye da leshi ne, bana tsammani za ka iya sa jeans. Da gaske nake, ka san me wancan yake? Wancan halin adinanci ne mai ɗoyi da yake koran mutane daga zuwa wurin Allah. Don haka yanzu na ɓata sosai, na yi zaton to zan tafi da wannan kawai saboda ba zan koma baya ba. Yadda muke tunani akan abubuwa shine yake zama zahirinmu. Kada ka zauna kana kasancewa da mugun hali akan kowa da harkarsu da abubuwan da suke yi. Ka damu da naka sha'ani. Ka kula da kanka, ka tabbatar zuciyarka yana nan daidai a gaban Allah. Kuma ka bar Allah ya gaya wa sauran mutane abubuwan da yake so ya gaya masu. Ka gane, kuma wasu lokutan, ina nufin ko a lokacin da wasu mutane suna yi wani abun da a gaskiya ba shi da kyau ƙwarai a tarbiyyance bisa ga Littafi Mai Tsarki. Har yanzu Allah baya so mu gaya masu, yana so ya samu lokaci ya gaya masu. Kai, wannan yana da ɗan wuya. To da kyau, zan ba ku wani misali. Ban sani ba sai dai mu yanke wannan koyaswa, amma gashi tafe. Lokacin da ina ɗan tasowa a cikin aikin bishara, wata mata ta zo wurina neman shawara. Kuma bata daɗe da karɓan Kristi ba, kuma tana murna sosai. Sai a yayin da muke hira na gane cewa tana zama ne da saurayinta. To ba zan iya jira ta yi shiru ba ma domin in gaya mata cewa wancan ba zai aiki ba. Ka gane cewa tana bukatan kada ta yi wancan. Allah ya yi mani magana sai ya ce, a'a, a'a. Idan lokacin ya yi zan gaya mata. Duba, wani lokaci mutane suna bukatan su kafu a cikin Allah sosai tukunna, kuma sai suna ƙaunan Allah sosai kafin su yarda su bar yin abin da ba shi da kyau. Yanzu ina tsammanin cewa wancan yana da kyau, babu, amma Allah yana ganin zuciyar mutum. Ban san daga ina ta fito ba, ban san me ta fuskanta ba, ban san me yanayin yake a rayuwarta ba. Allah ne wanda ya san kowane abu, kuma Allah ya isa ƙwarai ya kawo gyara zuwa ga mutane. Dukan abin da yake so mu yi shine mu yi addu'a, addu'a, addu'a. Kuma idan Allah ya ce maka ka faɗi wani abu sai ka faɗe shi, amma kada mu yi to zan gaya maka wannan, kuma zan gaya maka wancan, kuma zan gaya maka wannan, kuma zan gaya maka wancan ba. Sai dai wani yana zuwa daga wurin Allah, saboda har yanzu ban san daga ina yake zuwa ba. Ba za mu yi murna sosai, mu ji daɗin rayuwarmu sosai ba, idan za mu karɓi mutane a inda suke kan hanyarsu ta zuwa inda za su je. Duba, shi yasa, kuma in gaya maku gaskiya, wannan ne ɗaya daga cikin abubuwan da nake farin ciki game da mijina, mai yiwuwa fiye da wani abu daban. Na kasance wani lalataccen jirgin ƙasa ne kawai sa'an da ni da shi muka yi aure. Kuma ka gane, Dave da ni mun haɗu sau biyar ne kawai muka yi aure. Ya kasance da wuri kafin ya gane me yake samuwa. Yanzu bana ba da shawarar a yi haka ba, amma ya yi aiki mana.
Haɗuwa sau biyar kacal, mun fita sau biyar kawai. Ya ce farkon lokacin da ya gani ya san cewa wannan ne yarinyar da zai aura, sai na yi tunani, to, ko dai kana ji daga Allah ne ko kuma kana da taɓin hankali. Amma Dave kullum ya bar ni in kasance yadda nake, kuma wannan ne ɗin ya dinga canzuwa. Amma ko ta wani hali yana lallaɓawa, yana jin daɗin ni na yanzu, a yayin da nake zama ni na yadda zan zama anjima. Ka gane me nake faɗa? Kuma don haka, ka tuna abin da kake kamar a sa'an da ka zo wurin Allah. Ka tuna wasu daga cikin abubuwan da ka yi wanda ya ɗauki ɗan lokaci kaɗan kafin sanin kana yi ma Allah laifi ya shiga rayuwarka sosai har ka so ka bari. Ka tuna wasu daga cikin waɗannan abubuwan, kuma kada ka yi tsammanin domin ka zama Krista yanzu na shekaru 10 cewa wannan ya baka lasisin da yanzu za ka iya gaya wa kowa a dukan duniya abin da ya kamata su yi. Dukanmu muna so mu baku darussan samun nasara. O ƙwarai, na saba samun matsala da wancan, bari in gaya maka mai kake buƙata ka yi. Bari shi wanda yana so ya ji daɗin rayuwa. Kai ne wannan kana so ka ji daɗin rayuwa? Gama wanda yana so ya ji daɗin rai ya kuma gan kwanaki na gargaru masu daɗi a bayani ko ba a bayani bai tsare harshensa daga faɗin mugunta da lebensa daga algus. Za ka iya ƙara farin cikinka ta yadda kake magana. Misalai Sura 18 aya 20. Cikin mutum a tarbiyyance za ya ƙoshi da amfanin bakinsa, ransa kuma za ya kwanta da gallar lebunansa mai kyau ko mara kyau. Mutuwa da rai suna cikin ikon harshe, masu ƙaunansa kuma za su ci amfaninsa na mutuwa ko na rai. Don haka muna cin kalamanmu, ko ba haka ba? Ga na musamman domin mata, maza za su so shi. Misalai 21 aya 9, gwamma a zauna cikin sako a saman bene akan rufin filat, a sarari ga dukan irin yanayi, da a zauna da mace mai tankiya mai yawan faɗa. Wasu irin maganganu da zaka gujewa. Yawan maganganu akan matsalolinka, ban damu da yawan mutane da ke son ka ba. Suna gajiya da jin ɓatanka ko da yaushe. Zantuttuka na suka ba su yin kirki dai, don haka maganganu na fahariya, gunaguni, gulma, fallasa damuwoyin wasu mutane ko laifinsu, ana kiran shi yaɗa labari. Ko ka ji? Za ka iya ka yarda? Na ji wai. Yanzu ka saurara, zan gaya maka wannan ne kaɗai saboda ina so ka yi addu'a. Kuma wancan shine mafi muni na cikinsu duka. Yanzu muna ƙoƙarin mu zamar da gulma abin ruhaniya da ɗan saka Allah a ciki kaɗan. A Afisa Sura 4 aya 30, dukan irin waɗannan abubuwan suna ɓata wa Ruhu Mai Tsarki rai. Yanzu ɗaya daga cikin halayen da a gaske zai sace farin cikinka mai yiwuwa da wuri fiye da komai shine hali mai ɗaci na rashin yafewa. Ban san waye za ka iya ɓata rai a kansa yau ba, amma za ka yi mamaki akan yawan mutanen da suka shigo cikin nan wurin yau suna fushi. Watakila da wani wanda kana fushi da shi. Oh, Dave da ni mun saba zuwa mu jami'a tare muna fushi. Za mu yi faɗa akan dukan hanyarmu na zuwa mu jami'a, kuma idan mun iso ƙofar ta farko, ya bi Allah. Haba mana, nawa daga cikinku sun yi wannan? To kuna nuna wannan rayuwa na waje ga mutane, wannan jebon rayuwa na waje, kuma wani abu daban kwata-kwata yana tafiye a can ciki.
Amma mulkin Allah yana cikinmu, Kristi yana cikinmu. Amin. Muna son salama a cikin al'amuranmu, yana son salama a zukatanmu. Ka san me yasa Yesu zai iya gaya wa guguwar nan ya kasance da salama? Saboda yana da salama a cikinsa. Idan kana da salama a cikinka, to guguwar rayuwa ba za su jijjiga ka ko kusa sosai ba kuma. Na tuna duka waɗancan kwanakin da za mu yi ta faɗa akan hanyar zuwa jami'a, mu yi ta ihu ma yaran, kuma mu shiga ciki, mu yi ta sujada kuma ka gane. Ina nufin zan tsaya kan layi na gaba ina rera waƙar a ɗaukaci wancan lokacin ina tunani idan yana tsammani zan dafa mashi wani abu ya ci yau, to yana da wani abu da ke zuwa. Kuma zan je gida kuma in yi ta fushi. Zai je yana kallon wasan ball kuma zan je in yi ta yin fushi. Saboda duka abin da nake shi ne aiki kuma kowa cikin wannan iyalin wasa kawai yake yi. Mun kawo maka hadaya. Gani za ka iya ka yi abu ɗaya, za ka iya ka yi abin da kana tsammani yana da kyau a yayin da kana tunani da jin abin da ba shi da kyau. Amma ɓangarenmu na ƙware da Allah ya damu da shi fiye da kowane ɓangare shine rayuwa na can ciki. Kuma a gaskiya wani abun buɗe ido ne ƙwarai a gare ni, ban san ko shekaruna da suka wuce ba ne 25, 30 da suka wuce lokacin da Allah ya so ma nuna mani duka waɗannan abubuwa game da rayuwana. Saboda ka san za mu iya shagala da sauƙi cikin waɗannan abubuwa na waje. To ka dube ni, ni Krista na gari ne, na saka kayan kwalliya mai alamu na Kristanci kuma ka zo gidana ina da dukan littattafan Joyce Meyer. Kuma ina da dukan sidunanta, ina da ma wasu tsofaffin kaset nata. Ina nufin ina ta sauraronta na dogon lokaci. To zan yi shayin kofi kuma zan yi ƙarin haske akan wasu abubuwan da yake tafiya a ikkilisiya. Haba mana, ba za ki gaskanta da wani abun da ‘yar uwa Brown ta yi ba. Kuma ka ga wancan mahaukacin haskin da John ya yi, wayyo ne. Don haka muna tsammani muna cikin ruhaniya saboda muna da dukan abubuwa na waje. Amma kamar yadda na faɗa koyaushe zai ɗauki fiye da sitika mannawa akan bamfar motarka. Mu ja ra'ayin duniya cewa muna da wani abin da ya kamata ana da shi. Za ka san su ta wurin ‘ya'yansu. Amin. Halaye. Tunani. Ya batun jin tsarguwa an yi laifi wannan na cikinka. Ka san manzo Bulus ya ce, lalle ya yi aiki da Allah ya tsare kansa daga jin zargin ya yi laifi. Ya ce, na tsare lamirina daga yin laifi a wajen Allah da mutum. Ayyukan Manzanni 24:16. Nan kuwa ina ƙoƙarin in zama da lamiri mara abin zargi zuwa wajen Allah duk da mutane. Ka san me wancan yake nufi idan ka wulaƙanta wani ka cire kanka daga nan yau ka je ka roƙi gafara a wajensu. Za ka ƙara zama da farin ciki. Na ce idan ka wulaƙanta wani, idan ka yi ma wani raini, idan ka kasance mai son kai da sai ni ne ga wani, ina nufin ko da ma kana ta yin gulman wani ne ma. Watakila ka faɗi wani abin da bai kamata ka faɗi ba, zai iya zama shaida mai kyau idan za ka koma ka ce, ka san me? Ina buƙatar in roki gafara daga wajenka domin yi maka magana akan wani a ranan can. Na kauce daga layi kuma ina roƙonka ka gafarta mani. Sa'an nan za ka yi tunani sau biyu akan sake yin shi wani lokaci. Wannan ne irin abin da Allah zai bishe ni in yi. Ina nufi na iso wurin da zan kasance a tsakiyar yin magana akan wani abu sai in ji kamar zan shaƙe a kai sai na tsaya na ce, kada ka damu, Allah ya kama ni da laifi cewa kada in yi magana akan wannan. Amin. Haba mana, idan za mu yi wannan bari mu yi shi da kyau. Na ce idan za mu yi wannan bari mu yi shi da kyau. Bari mu yanke shawara mu rayu domin Allah ba don mutum ba. Kuma bari mu yanke shawara mu bar komai a ciki yadda ya kamata ya kasance, sa'an nan komai da yake daga waje ba zai zama wani abin da zai sace mana farin cikinmu ya maida mu mu tsiyace ba. Amin. Haba mana, ka ba ma Allah babban yabo yau.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.